Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata, matasa da dattawa, barkanmu da warhaka. Sannunmu da saduwa a wannan sabon shiri na musamman kashi na ɗaya, wanda Kwamarar Aminu Suleiman, National Coordinator na Arewa Grassroots Voice for Human Development AGVHD ya rubuta. A madadin Arewa Grassroots Voice for Human Development ta tanadar domin waiwayen tarihin manyan jagororin da suka sauya alƙiblar al'umma. Gabatarwa. A tarihin kowace al'umma akwai wasu mutane da rayuwarsu ta wuce zamaninsu, mutane ne da tunaninsu da hangen nesansu da ayyukansu suka ci gaba da haskaka hanya ga al'ummomi tsawon shekaru bayan rayuwarsu. Ɗaya daga cikin waɗannan mutane shine Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto. Muna fatan Allah ya yi masa rahama ya haskaka kabarinsa, amin. A yau za mu fara tafiya mai cike da darussa, hikima da tarihi kan rayuwar marigayi Sir Ahmadu Bello, mutumin da ya sadaukar da rayuwarsa wajen ci gaban Arewa da Najeriya baki ɗaya. A ranar 12 ga watan Yuni shekarar 1910 a garin Raɓa da ke yankin Sokoto aka haifi wani yaro wanda a wancan lokaci babu wanda ya san cewa zai zama ɗaya daga fitattun jagororin Najeriya. An sa masa suna Ahmadu Bello. Ya taso a lokacin da Arewa ke fuskantar sauye-sauye masu yawa a harkokin ilimi, shugabanci da zamantakewa. Duk da cewa yana cikin gida mai daraja da tarihi, rayuwarsa tun farko ta kasance irin ta sauran yara masu neman ilimi da tarbiyya. Tun yana ƙarami, Ahmadu Bello ya nuna alamun natsuwa da biyayya da son ilimi. Yana sauraron manya cikin girmamawa, yana sha'awar neman sani, kuma yana da ɗabi'ar tambaya domin fahimtar abubuwa sosai. Waɗannan halaye ne da daga baya suka zama ginshiƙan rayuwarsa da nasarorinsa. Tarbiyyar da ta gina jagora. Kafin mutum ya zama babban shugaba, akwai tarbiyyar da ta gina shi. Ahmadu Bello ya sami tarbiyya mai kyau daga iyayensa, malamansa da al'ummarsa. An koya masa gaskiya, amana, tawali'u, jajircewa da hidimar jama'a. Ya fahimci tun yana ƙarami cewa darajar mutum ba ta ta'allaka da matsayinsa ba, sai dai yadda yake amfani da rayuwarsa wajen amfani ga al'umma. Farkon hangen nesa. Ko da yake har yanzu yaro ne ƙarami a lokacin, waɗanda suka rayu tare da shi sun lura cewa yana da halaye na musamman. Baya son rikici, yana son haɗin kai, kuma yana nuna damuwa kan matsalolin jama'a. Abubuwan da waɗansu ke kallon ƙanana a lokacin, daga baya su ne suka zama manyan manufofin rayuwarsa lokacin da ya zama jagora. Darasin wannan sashen: rayuwar Sir Ahmadu Bello tana koya mana cewa manyan jagorori suna farawa ne daga ƙanana. Tarbiyya ita ce tushen nasara. Son ilimi yana buɗe ƙofofin ci gaba. Shugabanci na gaskiya yana farawa da hidimar jama'a. Kammalawa. Ba a haifi Sir Ahmadu Bello a matsayin Sardauna ba, an gina shi ne ta hanyar tarbiyya, ilimi, jajircewa da hangen nesa. Wannan darasi ne ga duk wani matashi da ke burin zama jagora a nan gaba. Amma tarbiyyar ita ce: wanne irin gida ne ya taso, su waye iyayensa, kuma ta yaya tarihinsa na iyali ya taimaka wajen gina fitaccen wannan jagora? Waɗannan su ne abubuwan da za mu zurfafa bincike a kansu a shiri na gaba. Karo na gaba, kashi na biyu, asalin iyali da tarihin zuri'ar Sir Ahmadu Bello. Kada ku yi nesa, domin labarin da ke gaba zai bayyana zuri'a, tarbiyya da tarihi da suka taka muhimmiyar rawa wajen gina ɗaya daga cikin manyan jagororin da Arewa ta taɓa samu. Ni Sabitu Adamu Fantan ke gabatar da wannan shiri, kuma ina gayyatar ku Da ku kasance da mu a kashi na biyu. Na gode da sauraro. Kada ku manta ku tura ma al'umman Arewa domin su amfana da ilimi, hikima, fasaha na jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.